To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma gwarzo a ƙwallon ƙafa, wato Karl-Heinz, ya fito ya bayyana cewar wasan da Real Madrid za ta fafata da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wannan wasa shine zai zamo wasan ƙarshe na gasar Champions League, ma'ana shine zai kasance wasan final kafin nan a tafi asalin final ɗin. To kun ji magana ta gaskiya fa. Wanda tuni wasu daga magoya bayan Real Madrid dama sun riga da sun bayyana wannan ra'ayinsu na cewa muddin suka kasa cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, to fa babu abun da zai hana ta ɗaukar gasar Champions League. Amma kuma abu ba ne wanda an riga da an sani, impossible ne a ce Bayern Munich ta cire Real Madrid. Amma kuma idan ta samu ta yi hakan, to fa kowa ya haƙura kawai, Bayern Munich za ta je ta ɗauki gasar Champions League. Idan kuma ta gaza, dama Real Madrid mu ne akan hanya na zuwa ɗaukar gasar Champions League. So kun ji magana da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya faɗa. Waɗanda za su yi jayayya a kai su je su kalli 2024, wanda wasan Real Madrid da Bayern Munich wanda aka buga a semi final shi ya kasance wasan final. Real Madrid tana yin nasara a wannan wasan, ta fito ta yi celebration nata da 15 Apola kawai, ba wani bata lokaci. To a duniya wace ƙungiya ce za ta maka haka? Wace ƙungiya ce in ba Real Madrid ɗin ba? Duk kankantar ƙungiya, ina tunanin a matsayinka na babba, idan ka samu damar zuwa final, ko da da karamar ƙungiya zaka fafata wannan final din, baka da wani ƙwarin gwiwa na cewa wai zaka yi celebration da riga na cewa ka riga da ka lashe wannan kofin, sai Real Madrid. Duk wanda ya kalli wasan Real Madrid da Bayern Munich 2024, bayan Madrid ta sallami ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern, ta yi celebration da 15 Apollo kuma ta je ta ɗauki wannan kofin. So wannan kawai shine Real Madrid ce kadai za ta ma wannan abun a duniyar ƙwallon kafa, ba tsoro, babu wani wannan, kawai ana da confidence, an ɗauka an ɗauka kawai. Tunda an riga da an buga wasa mai wahalan kuma hakan ta faru. So yanzu kun ji magana da wannan ya faɗa, duk da muna quarter final, amma maganar shi idan ka duba gaskiya ce. Irin ƙarfi da Bayern Munich take da shi a halin yanzu, muddin Madrid ta doke ta ko kuma Bayern Munich ta doke Real Madrid, ita ma Real Madrid yanayin yadda take taka leda a halin yanzu, to kar ku tsaya ɗayan biyu, ɗaya daga cikin su ne dai zai je ya lashe wannan kofin. Wannan kawai shine magana ta gaskiya, amma za mu jira mu gani. Aka ce lokaci alƙali. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.